Me yasa baka samun kuɗi a online? Ta wasu hanyoyi ne ake bi ake samun kuɗi a online? Sannan ya za a yi kai da baka samun kuɗi a online ɗin ka fara samun kuɗi a online? To sai ka biyo ni a cikin bidiyon nan, insha Allah zan maka cikakken bayani yadda za ka fara samun kuɗi kai ma a online idan baka samu. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya barkamu da sake saduwa da kowa wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Umar BJ. Insha Allah in ka tsaya ka kasance da tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan gaya maka hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi a online gaba ɗayansu. Kamar yadda kuka sani, akwai sana'o'i da yawa a zahiri waɗanda ake iya yi a samu kuɗi, to haka ma online yake. Akwai hanyoyi da yawa da zaka iya bi ka samu kuɗi a online, amma ni na yi ƙoƙari na dunƙule su zuwa shida. Kuma insha Allah duk ta inda mutum zai bi a intanet ya samu kuɗi, za ka iya sa shi a ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda shida. Kuma waɗannan hanyoyin gaba ɗayansu zan gaya maka abubuwan da ake so ka shimma kafin nan ka fara samun kuɗi ta duk waɗannan hanyoyin. To saboda haka hanya ta farko dai za ka iya zamantowa content creator, wato za ka iya dinga yin videos kana samun kuɗi da shi. Idan kana so ka ɗau wannan hanyar shine za ka buɗe account a irin misali ko YouTube ko TikTok ko Facebook da sauran ire-iren waɗannan platforms ɗin da suke biyan mutum idan ya ɗora musu video. Amma kuma ka sani waɗannan platforms ɗin ba wai haka kawai za ka buɗe sannan ka yi wannan kai video ka ɗora ka samu kuɗi ba, a'a. Kowannensu suna da nasu ƙa'idojin. Kaga kaman YouTube, abin da yasa za mu ba da misali da YouTube saboda shine babba kuma shine kaman farko a nan. To kaga kaman YouTube suna da buƙatan at least ka samu 1000 subscribers, sannan kuma ka samu 4000 watch hours. Da zarar ka samu wannan a channel ɗinka, to daga lokacin in ka yi video ka ɗora, kamfanin YouTube idan mutum yana kallon video za su sa mai talla, sannan za su rinƙa lissafa. Misali in sun karɓi kaman 1000 sun sa wannan tallar a channel ka, to saboda haka za su iya baka kaman 700 ko 600 ko 800, ya dai danganta da irin kalan videos da kake yi. Amma dai za ka fara samun kuɗi in dai ka cimma waɗannan ƙa'idojin nasu. To hanya ta biyu kuma za ka iya zamantowa kana aiki kana samun kuɗi, wato kana aiki sannan mutane suna biyan ka kuɗi. Shi kuma za ka iya buɗe account a irin su Fiverr ko Upwork da dai sauran ire-iren platforms ɗin. Su kuma tsarin su, in ka je ka buɗe account za ka zaɓi wani irin sana'a ne kake yi ko wani irin aiki kake so ka yi a shi website ɗin. Misali za ka iya zaɓen kai wannan editor, wato kana yin editing video, ko kai logo designer ne da sauransu. Ko misali kai kana fassara yare ne. To misali in ka ɗauka man fassaran yare, kai kana fassara misali daga Hausa, kana fassara Hausa to Turanci ko Hausa to Larabci. To ni misali sai na zo na shiga shi website ɗin Fiverr ɗin ko Upwork ɗin, to ina so misali a fassara min Turanci zuwa Hausa. To kawai zan yi searching, ina yin searching za a kawo account ɗinka sai in baka. Kuma kai ne za ka saita farashin da kake karɓa. Za ka iya cewa misali duk word kaza za ka karɓi misali $5 za a biya ka, ko $10 ko $20, ya dai danganta. Kaga to wannan hanyar ma in ka ɗauka, in ka samu wanda ya baka aiki ka yi aikin, to za ka samu kuɗi. Hanya ta uku kuma shine za ka iya sai da kaya a online, shine kamar misali irin su AliExpress, Amazon da sauransu. Kaga kamar irin su AliExpress, za ka iya shiga kai ɗin nan yanzu ka buɗe account a AliExpress, sannan sai ka mai da shi account ɗin store. To in ka mai da shi store, idan misali a zahiri kana sai da kayayyaki ne ko wasu abu dai, duk ma ko menene kake saidawa, sai ka rinƙa ɗaukan hotunan su, sannan ka rubuta duk abin da ya shafi wannan abun a shi wannan store ɗinka na AliExpress ɗin. Duk inda mutum yake a duniya, in ya shiga AliExpress, in ya yi searching, in an kawo account ɗinka sannan ya yi order, kaga zai biya ka kuɗi. Kai kuma sai ka ɗau wannan kayan ka sa mai a mota sai a kai mai. Kaga to kai ma za ka fara samun kuɗi a online. Sai kuma hanya ta huɗu. Hanya ta huɗu, za ka iya yin harkar affiliate marketing. Affiliate marketing kuma shine akwai applications da yawa. Da fari dai za ka fara duba idan applications suna da wannan tsarin, saboda ba kowane application suke da shi ba. Haka kamar YouTube, Facebook, TikTok da sauransu ba su da wannan tsarin. Ko mutane nawa ka gayyata ba za ka samu ko kobo ba. Amma in ka ɗauka misali irin PalmPay, Opay, Kuda Bank, irin wannan AliExpress da sauransu, su suna da wannan tsarin. Kuma ma in dai kana so ka ɗau wannan hanyar, ya kamata ka ɗau irin su AliExpress, irin Amazon, irin Temu da sauransu. Wato waɗannan website ɗin da suke sai da kayayyaki, in ma digital product ne ko physical product ne, to ire-iren su dai Sai ka fi samun kuɗi da su. To saboda haka su kuma yadda zaka yi, zaka shiga misali ko Amazon ko ma ina ne, ka buɗe account ɗin, sannan sai ka nemi wannan ka mai da account ɗin ɓangaren affiliate. To in ka mai da shi ɓangaren affiliate, to za ka samu duk kayayyakin da suke kan website ɗin. In ka danna ka buɗe shi, za a ga akwai wurin share. In ka danna share ɗin, za a nuna ma link ɗinka. To wannan link ɗinkan da suka baka, duk wanda ya amfani da link ɗin ya zo website ɗin ya yi sayayya, in ya sayi misali abun, misali mu ɗauka 10,000 ne, to za su iya rubuta maka kana da 10%. Kaga in 10% 10,000, za ka samu 1,000 kenan. To in mutumin ya sayi abun guda uku, kaga za ka samu 3,000. To haka wannan hanyar take, affiliate marketing kenan. To sai kuma hanya ta biyar, shi kuma za ka iya yin harkan crypto, wato trading dai kawai a taƙaice zan ce. Da trading da bet kusan duk abu ɗaya ne. In an ce trading, wato za ka iya yin trading a forex trading ko crypto, ko kuma ka buga shasha, shine bet ɗin. To saboda kuma abin da sa na haɗa su, saboda ko da wannan spot trade ka buga, ba wai future trade ba, in ka buga ko ka samu ko ka rasa ne, yauwa. To haka ma harkan bet yake, in ka buga ko dai kai asara ko kuma ka samu riba. To haka harkan crypto ma yake, haka kuma harkan forex trading yake. Saboda haka zaka iya ɗaukan wannan hanya ma, musamman idan kai ka iya crypto, to zaka iya buga irin su wannan spot trade, shi an ce halal ne, amma future trade shi haramun ne. To sannan kuma hanya ta shida shine platforms na investment. Akwai platforms da yawa da ake kawowa wanda za su nuna ma misali ka saka musu ko 10,000. In ka saka musu misali 10,000, washe gari za ka samu misali 5,000. Kullum dai a taƙaice kawai za ka rinka samun 5,000, 5,000, 5,000 har tsayin wata ɗaya ko sati ɗaya ko shekara ɗaya, ya dai danganta. To wani sa'in ire-iren platforms ɗin suna ɗan daɗewa kaɗan. Za ka iya samun misali ka saka 10,000, kullum za ka cire dubu uku uku, to sai ka samu platform ɗin sun kai kwana 10 kamin su daina aiki. To kaga za ka samu riba da platform ɗin. To wani sa'in kuma kana sa 10,000, to a lokacin ma platform ɗin zai daina aiki, kaga to za ka yi asara ne. To waɗannan hanyoyi guda shida da na ambata, insha Allah za ka ga duk ta inda mutum zai bi ya samu kuɗi a intanet baya wuce ɗaya daga cikin shidan nan. Saboda haka sai ka zauna kai nazari kai da kanka, ka ga wace hanya ce kai za ka iya bi sannan ka samu kuɗi da shi. Na gode, kar ku manta da yi mini liking, sannan following, subscribe in ba ku yi ba. Na gode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a video na gaba. Kar ku manta ku yi sharing video, saboda mutane da yawa suna ta fama ya za su samu kuɗi a online, amma ba su san ma matakan da za su bi su fara samun kuɗi a online din ba. Na gode, assalamu alaikum.